Sako mayafin shari. Wayo lamuran sun lalace.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga wata burinta ita ta kashe aure, kowane alkhairi burinta ta kore. Da wani ɗan uwanka fara kaso bare, sharri na irin ki Allahu ya kare. Ke ce Allah ka tsare mu kaidin matar ga, domin ta sako mayafin sharri. Wayo lamuran sun lalace.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga wata mai kamar budurwar titi, in za a yi gulma gaba ta latti, sharri gunta ya zaman fenti, fuska ta mai kama da faranti. Wayo kai canki, kin yi asarar duniya da kiyama, domin kin sako mayafin sharri. Wayo lamuran sun lalace.
Ga wata ta sako mayafin shari.
In ka ganta kamila ce a nitse, amma zuciyarta ga ta a watse. Da kai sake gidanka za ta yi kutse, ta yi yadin faɗa gidanka ya watse. Oh, ita ce ta zama to kasan silifa a gurinka, kullum za ta ringa yi maka sharri. Wayo lamuran sun lalace.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga ta gajema ku duba kalarta, har da bilitin a kan fuskarta, ga rashin zuciya ga karyar mata, ga warin baki a
Dama na zo ne in gaya miki magana akan mijinki, duk da dai na san ba lalle kin sani ba, in ma kin sani ba lalle ki yadda ba. Ko da yake idan ma baki yadda ba wannan ke ta shafa. Kalle ni da kyau. Shin ke wai ko kin san mijinki yana soyayya da babbar aminiyarki Zara? Ƙwarai, ki kalle ni da kyau. To ina ma za ki sani?
Zara ta cika ƴar kunama. Ashe dama Zara macijiya ce wacce ba ta ramin kanta? A ce kamar yacce nake da Zara ta rasa wacce za ta ci amana ta munafurta sai ni? Wallahi wannan shine mafi girman kuskure da Zara za ta yi a rayuwarta tunda ta taɓo ni. Ina so in tabbatar mata ni wandan ƙarfe ce wanda ya saka ni ba zama. A ce Zara ta rasa wanda za ta yi daduro da shi sai Kabiru?
Wani Kabirun?
Har guda nawa kika sani? Shi Kabirun guda nawa kika sani na ce?
Kada ki yadda ki aikata abin da zaki da na sani ko a yanzu ko kuma a nan gaba. Akan me zaki bi ta har makaranta? An ce miki ba za ta dawo ba ne?
Sai na sa Zara ta yi nadaman zuwan ta duniya. Sai na yi mata wulakancin da kare ma ba zai iya ci ba. Ke in taƙaice miki, wallahi har a naɗe ƙasa Zara ba za ta taɓa mantawa da mai sunana ba.
Wai dan Allah Hannatu akan namiji ke wannan kumfar baki sai faman huci ke te sai ka ce wata me yasa kina ta faman ihu kamar wanda za a zare warai? Me akai namiji in ji karya. Kuma ai ba haka aka so ba sarki ya koma mai anguwa.
Lalle ma. Yo ke idan ban yi kumfar baki akan namiji ba, akan mace kike so na yi?
Tana nan munafukar can na baro ta tana wanke-wanke, munafuka annamimiya.
Kin san Allah yau ɗin nan, yau ɗin nan kuma kauye. Kawai dai ba zan sake ta a nan ba sai na kai ta gaban iyayenta bar takarda. Saboda in na sake ta a nan ta ga waje zama za ta yi. Eh.
Kana zuwa kawai kana ajiye ta ka ba ta takardar.
Eh to matsala kuma ɗaya ce. Yanzu kin ga in na kai ta zan buƙaci in dawo da gaggawa. Kuma kin ga iya 1000 na kuɗi mai mota ne. Da zan ƙara samun wata 1000 saboda sai in hawa motar haya in dawo da wuri. Kin san iyaye yanzu sai ta da sulhu.
Wanda kai duk ɗan iskan da kake da shi ka gaya masa.
Cap! Yaro bai san yaro bane sai ya samo an ƙwace mai ko kuma ya tashi gudu an tsere mai. Ko baka yadda bane in kira?
Zan ga ta inda zaka fita a nan yau.
Me za ka yi?
Zaka ga yadda ake kuli-kuli da mutum.
Yau kuma za ka ga abin ya ci uban na da mai karzuwa ya sha karara.
Yanzu ina za mu je?
Me kake ci na baka na zuba? In hagu ta kiya ai sai a koma dama.
Ina so ki sani shi zaki yi wa gargaɗi idan har kin isa da shi, ba wai ni ba. Ina so ki sani ni for sale ce. Idan har mijinki ya tayi mai kyau, ba abin da zai hana ban sallama masa ba.
Ke rufe min baki, shege ka fasa. Ai dama makaho bai san ana kallonsa ba, sai an taɓa shi. Don haka ina so ki sani, ni da mijina mutuka raba takalmin kaza, babu wata shegiyar da ta isa in haɗa miji da ni da ita, bare kuma har mu yi shiyarin ɗinsa. Ƙarya kike yi.
Yaro man kaza, ina tabbatar miki ƙwace goruba a hannun kuturu ba wahala ba ne. Oh, ɗan halaka ka ƙi ambato. Ana zancen ka sai ga ka. Hello, sweetheart.
Ayya.
Na dawo yanzu haka ma ina cikin gidan. Ina so idan zaka dawo, dan Allah ka ɗan taho min da tsiren nan da ka saba kawo min. Ka ji, my love?
Kan ubancan kai yasa.
Kutumelesi, wallahi ba a wata ƴa da za ta ringa min irin wannan ɗiban albarka a gabana ba. A gabana tana waya da mijina kan uba, kina ji fa har ce masa take fa sweetheart, kina kallanta. Wallahi ni ba a isa ba sai kai.
Kan ubancan kai yasa. Me kika ce?
Kin san ma babban abin da ya ƙara ƙona min rai? Wai shi wai ya gaji da wannan haushin da kike mishi, ke ba karya ba. Don haka yana wannan auren red card zai baki.
Haushi? Shi Bellon yake faɗa da kansa ina haushi zai ƙara aure zai bani kati? Lalle ku da ya taro mat. Lalle Bello da ya gano cewar ni Jamila ni yar masifa ce, ni Jamila ni yar bala'i ce. Ina raye na Bello zai ce zai yi aure? A ranan kuwa Bello zai san ni Jamila yar gidan kulki ba mutunci ne da ni ba. A ranan zan ƙona shi daga shi har amaryarsa ya bar rakwat a rayuwarsa. Ni Bello zai ci amana? Ni Bello zai wa kishiya? Ni Bello zai wa hauka? La ilaha illallah. Bello zai yi aure? Aure da gaske kike Bello zai yi aure? La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bello zai yi aure? Zai yi aure, wa zai aura? La ilaha illallah.
Ina, ai ba zai ma taɓa yiwuwa ba, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba ma wai an ba mai kaza kai.
Kamar dai da ƙasa in ji mai ciwon ido. Ko da yake ai an ce mai suna ya san sunan shi, wai an ce da ɓarawo gashi nan.
Da marmari da kwaɗayi ai duk yunwa ne ta haife su.
To ai ban san dawan garin ba, in ji amarya da ta kashi a mota.
Wai ƙaryar banza sunan Badakare Amadu. Yanzu a ce da ke daman za a haɗa baki a ci amana ta? Ai daman ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma wallahi duk nisan jifa ba zai taɓa taɓo sama ba dan ubansa.
Har yanzu dai jiya yau, ni ban gane gabas ba in ji makaho.
Ke, da Allah ki rufe min baki. Ni za ku yi wa zagon ƙasa? Ni za ku ninke baibai? To wallahi kun yi kaɗan, ku yi min gogon biri. Ina so ku sani biri ya riga da ya gan ku. Wallahi ba a yi min ban rama ba, kin fi kowa sanin halina, ba ni da haƙuri kamar ciwon ciki haka nake.
Haba Zara, idan fa hankali ya ɓata, to hankali ake sawa ya nemo shi, ba wai zuciya ba. A koda yaushe ita zuciya aikinta shine wahalar da mai banta.
Ina so ki sani Zara, duk abin da ruwan zafi ya dafa, to a sannu ruwan sanyi ma zai iya dafa shi. Ta ya za ki ce na san komai bayan ni ba Allah'r Misir ba ce? Na san ba wani abu ba ne don kun samu matsala da Hannat. Domin kuwa ni a sani na yau da gobe ba abin da ya bari, ko ba komai yau da gobe ta gaji haka, kuma yau da gobe ce ke sa a mara surka. Ki faɗa min abin da ban sani ba, ko zan gane inda kika dosa.
Kai, na shiga uku. Ko da yake, an ce abin dace ne, wai damisa da igiyar rama. Ke dai kawai ki kwantar da hankalinki ki kallo, domin kuwa abin kallo baya taɓa wa idanu yawa.
Zara, ban gane wannan batun ba, har yanzu ban fahimci inda kuka dosa ba. Domin kuwa Hannat ta ƙara min magana akan cewa har yanzu fa kina soyayya da mijinta.
Soyayya kuma?
Haka dai ta ce, domin ko waƙa a bakin mai ita yafi daɗi. Ni har yanzu Zara na kasa gane waye mai gaskiya, waye kuma wanda ya faɗa ba daidai ba, tsakaninki da Hannatu. Kada zuciya ta sa ku yi abin da za mu yi da na sani daga ku har mu gaba ɗaya. Kada fa ku manta, kowa ya hau dokin zuciya to ƙarshen sa fa nadama ne. Tabbas zuciya sakarya ce ga mai biye mata kowane lokaci. Ni burina na san gindin maganin domin ko ba komai maslaha ai tafi matsala.
Kinga daga baya kenan wai an yi sadaka da bazawara. Ai ni babu wani sauran daraja ko mutunci tsakanina da Hannatu wallahi. Ni Hannatu za ta ci wa amana ta nemi ta kwance min zani a kasuwa, ta sa Nafisa ta ƙwace min saurayina. A zatanta ni kan wallasa ce?
Kamar ya?
Ai baki ji da kunni biyu ba. Ni ce wai har za a yi wa zagon ƙasa? Wai ni ce yau za a yi wa shigo-shigo ba zurfi? Ko da yake, dama ai haka duniya ta gada. A ko da yaushe naka shi ke ba da kai.
To fa, ta yaya hakan zai kasance?
To me abin mamaki? Ai ita dama duniya haka ta gada. A ko da yaushe ba da mamaki take. Sai dai ina so ki sani ɗan halak ake yi wa yarama. Wallahi, wallahi duk wacce ta faɗa min ciwo sai na faɗa mata mutuwa. Ai ni na fi ƙarfin yarinya wallahi, ko da uwarta take yawo. Ni ai ciwon ido ce kuma ni ƙadangarar bakin tulu ce. Ai ni ƙayar kifi ce, wallahi duk girman mutum na kan sa shi kakari. Ai ni na fi zuma daɗi kuma na fi zuma faɗa. Wallahi, wallahi don haka babu shegiyar da ta isa ta ce min kulle ban ce mata cas ba.
Haba Zara, ya ana ce miki ga yaƙi kina ga ƙura, kuma ana nuna miki annabi kina rantsa idanu. Me hakan yake nufi ne?
Ki dalla rufe min baki. Ai ni bana jiran ko sai ta kwana. Kuma ayi a gama yau ai yafi a dawo gobe. Ke dai ki zuba mana na mujiya, idan ko ba za ki iya ba za ki iya rufe idanunki.
Ai abin da baki sani ba, idan giwaye biyu na faɗa, ciyawa ke wahala. Kuma banda abinki wanda ruwa ya ci ko takobi aka miƙa mai kamawa zai yi. Kuma ina so ki sani ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Ni babban damuwata kada mutuncin da ke tsakaninku ku rusa shi akan ɗan wannan magana. Kin ga kamata yayi mu zauna mu neman fita da kanmu domin ko ba komai ai mutuncin ɗaki ƙofa ce.
Wannan kuma kanki ake ji. To ma banda abinki ina ruwan duwawu da ado.
Dan Allah Zara ki yi haƙuri, ki dubi wannan lamarin. Kada ku yi ba wan ba ƙanin. Kada ku yi jifan gafiyan ɓaidu.
Ai ba a nuna wani rigingine wata. Kinga ki shiga taitayinki, wallahi ina daidai da zamanin kowace shegiya.
Amma
Dakata, ya isa haka. Duk abin da zaki faɗa ki barta a cikinki. Idan cuta ce ko magani, to kina iya barinta duka ta yi miki. Ai sanin kanki ne da kamar wuya wai a gasa kaza a yar. Don haka, ki fita min daga cikin ɗaki.
Zara, ni kike kora daga ɗakin ki?
To sai me? Ai rama ba mutuwa bace. Dan na kore ki to gwara muka yi muka zo duniyar? Kin ga ki sakar mini mara ne fitsari. Ki wuce ki bani guri, bana son ganin ki.
Ina so ki sani ni wando ce daidai da gyattan kowa. Amma ba komai, sai dai ina so ki sani mai shawara aikin shi baya ɓaci, sai dai a ce ba shi da sirri.
Na shiga uku. Ya nake ganin kamar wankin hula zai ta kai ni ga dare. Ina wallahi ba za ta yiwu ba. Ai ni kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha, kuma wallahi duk tsawon wuya ba zai taɓa ƙerewa kai ba. Wallahi sai na nuna ma Hannatu ba a ɓari a kwashe duka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ko da yake bari in sake gwada, an ce da gwaji jirgin sama ma ya tashi.
Kin ga muna ta tafiya baki gaya min inda muka dosa ba.
To ai hanya hanya ce, kuma duk inda ka ganta ka san gida za ta kai ka. In ban da kai da abinka ai ba domin tsawo ake ganin wata ba. Da na ga ka yi shiru, ko dai kana tunanin Zara ne?
Ai tafiya ta fi zama, kuma baki ga ita muke yi ba.
Haka dai ka ce, duk da dai na san ba so kake ka gaya min damuwarka ba. Amma ina so ka sani, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Sannan ina so ka sani, saɓon ido shi ke sa raini. Haba Musa, me zai sa ba za ka zama ramamme ka da mai ƙiba ba?
Nafisa, kin ga kalamanki suna kama da habaici.
Ai kamar kumbo, kamar katanta.
Ai duk fari-fari ne, amma babu yana auduga. Kuma idan ruwa zai zube ya bar tudu, ai abun yayi kyau.
Ai fawa biyu ke raba hankalin ƙuda. Ina so ka sani, ko me yake cikin ɗan kaza, shaho ya san da zamansa. Da ka natsu, ka daina damun kanka, don kuwa an ce iska shi yake wahal da mai kayan kara. Inda hali, mu ƙarasa can mu je mu idasa maganarmu. A'a. Ya dai na ga fuskanka haka, sai ka ce wanda aka aiko da saƙon mutuwa.
Nafisa, ina so ki sani, mu dai ɓeran rami ɗaya ne. Idan ba mu shiga ba, to ba mu gama fita ba.
Ba komai. Sannu sannu ai ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Kuma na gama ai ko kogi da yayyafi ya cika. Saboda haka wata rana ni ma na san sannu a hankali zan cika a cikin zuciyarka.
Ina so ki sanar da ni abin da nake so na sani.
Kai, daɗina da kai gajen haƙuri.
Na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Domin kuwa ko banza a bari ya wuce shi yake kare ban wani. Don haka kawai ki faɗa min abin da nake so na sani.
Ba magana zan gaya maka ba, domin kuwa ita magana ai a bakin wawa ake jinta.
Ina jinki.
Ranar wanka ba a ɓoyen cibi, domin kuwa ita gaskiya ai ba ta buƙatar kwalliya. Amma duk ɗaki ya tashi ne ragaya ta zauna?
Ina jinki. Tun ɗazu ke kike kiɗanki kuma kike rawanki babu ɗan kallo.
Musa, shin ka san da cewa Zara ba san ka take yi ba?
A naki sanin? Ni kuma a nawa sanin. Hausawa na cewa zuciyar mutum birninsa, mai ita kaɗai take iya ba labarinta.
Idan ka san da haka to me yasa ka an shiga gayyata ta har ka zo nan? Idan ba rami ai ba za a yi maganar sa ba in ji makaho. Kaga Musa, duk daɗin guda ba za a ringa ɗawa asara ba. Sannan ni ban ga amfanin baɗi ba rai ba, idan har baka shirya jin abin da na zo maka da shi ba, za ka iya tafiya.
Ai zuwa da kai ya fi saƙo. Kuma ko ba komai zan so in ji abin da kika zo min da shi.
Maganar kenan, Zara karuwar ɗaka ce.
What? Kada ki yi kuskura ki yi abin da za ki yi da na sani.
Ba zan taɓa yi ba, domin kuwa ba ƙarya zan yi mata ba. Ina so ka sani, Zara ko akuya ba ta kai ta wulaƙancewa ba. Zara ta zarce tunaninka, bari ma in gaya maka.
Ta yaya za ki yi ƙoƙarin faɗin abin da baki da tabbaci a cikinsa?
Mai akuya ma ya tafiyan dare, ballantana mai kura? Kaga, ni fa 'yar saƙo ce. Ko da yake tilas ba ta rasa ɗakin kwana.
A hakan dai, sai dai ina so ki sani wannan sharrin mahassada ne kawai. Idan sun sako wuta, Allah ya sako ruwa.
Kai, sabbijan, mai zan gani haka? Wannan ai kamar Musa ne saurayin Zara. Shi da Nafisa ke tsaye? A'a, tabbi duniya kenan. Mai mai da aka kawo koko. Ko da yake, ai daɗina da duniya ta fi bagaruwa jima. Ai ku bari mazan ɗau hotonsu don na tura wa Zara. Shegiya munafuka tsinanna.
Ina so ki sani idan gora tana rawa to ba za ta taɓa cika ba. Kin ga ba akuya za ki kira Zara ba. In kina so ki kira ta da karya, amma dai ina so ki sani.
Baka fahimce ni ba Musa. Ni fa ban ga abin ƙage ko sharri a cikin wannan lamarin ba. Kaga, ni fa ban ɗauki Zara a matsayin mace ba, ballantana har in tsaya ina mata hassada. Banda kai da abinka, ina abin yake, wai maye ya ci jariri.
Ai ɗan hakkin da ka raina shi ke tsokale maka ido. Kin ga da na san akan wannan maganan kika gayyace ni nan tun daga Kwantagora, wallahi ba zan zo ba.
Ai ba zan ga laifinka ba. Dama an ce shi so hana ganin laifi. Kada ka bari zuciyanka ta sa ka yi zaɓen tumun dare. Idan ka yi haka kuwa, ina mai tabbatar maka za ka yi da na sani. Yaro man kaza, ana taɓa shi yake narkewa.
Kare babu lamba.
Hantsi kike leƙa gidan kowa, ai ke rana ba ta taɓa fitowa ta faɗi baki fita ba. Ban dai ci nani ba balle na ta ci ni. Ai mu mun saduda, mun bi shanun sarki. Zara'u kenan, idan faɗa ya fi ƙarfinka ai sai ka mai da shi wasa.
Sai an kula kashi yake. Ko da yake kanki ake ji.
Zara'u kenan, banda ke da abinki amfanin ilimi ai aiki da shi. Zara'u kenan. Wallahi dama wata magana nake so mu yi da ke mai mahimmanci Zara'u.
Mai hali baya fasawa, kanki ake ji. Ni kin ga tafiya ta.
Na san arina wai an saci zanin mahaukaciya.
Ya na ganki kamar akan kabarki.
To ai kin san samun guri shi ke sa bawa bacci da rana. Ko da yake kin san an ce duk tsawon dare gari zai waye.
Ai kuwa damar wuyar dare ba a shiga ba. Ni ma kin gani afa jajan cewa ne ban ga ta zama ba, wai an saci dan barawo. Kin san fa an ce ranar bikin farar kaza belbela ba gayyata ta ake ba, shi yasa kika gani na faɗo kamar aradu.
Kin san ko ai zuwa da wuri yafi zuwa da wuri-wuri.
Maganar ki dutse ƙawata.
Kai, wai me suke faɗa haka ne? Kash, shikenan ta faru ta ƙarewa an yi mai dami ɗaya sata. Ko da yake shi mungun nufi ai baya kashe ɗan barewa.
Ma iya tafiya ko?
Me ko zai hana? Ai dama mu fulanin sauka ne da tashi.
Kai, ina ai wallahi sai dai ruwan da ya tafasa ya ƙone. Ai wallahi tunda na guntsa sai na fesar. Kin gaba? Tsaya ki ji abin da nake so na faɗa miki. Ina so ki sani rashin sani yake sa kaza ta kwana akan dami.
Ai idan ana babbakan giwa ba a jiyo ƙaurin zomo. Kin gani na fi ƙarfin ki kuma na fi ƙarfin yin musayin yawu da ke. Ina so ki sani wallahi duk lalacewar masa ta fi ƙarfin kashin shanu. Banda ma abinki, ai amfanin zunubi romo. Ki mai da hankalinki, duk abin da zaki faɗa miki bar shi a cikin ki ya kashe ki. Domin kuwa ni ban sa aka ba in ji ɓarawon giya.
Ikon Allah, wai mamaci da gyatsi ne. Irin wannan abu haka?
Ke ma dai ki gani ki faɗa. Ai abin ne ba na ƙara ba, wai kukan mutuwar masoyi. A dai yi sha'ani, wani birni ya cuci na ƙauye.
Tab, Allah dai wadar naka ya lalace.
Wai raƙumin dawa ya ga na gida.
Oh, aye. An dai ji jiki wallahi.
Ba mako na zuwa asibiti ba ba? Kin ga za mu iya ƙara mu mutan mu mai.
Dama da dai yafi.
Babu abin da ban faɗa miki ba. Na ajiye ki, na gaya miki da safe, na gaya miki da rana, na gaya miki da dare, amma kin ƙi ji. Kin ɗauki magana na tamkar ruwar kogi. Ai idan kin ƙi ji ba ki gani ba. Ai wanda ya taka wuta idan ya hango toka ma zai nesa da ita.
Mama, dan Allah ki faɗa min yanzu me abin yi.
Mama, hannunka fa baya taɓa ruɓewa ka yanke shi ka yar.
To ni me zan ce? Ai tuni wankin hula ya kai mu ga dare. Ai kin ga ko yanzu dai tusa ta ƙure bodare.
Ina kike?
Ina kike shegiya macijiya, kiyashi kike mai kwashe kwashe tun naka baki san na gida ba. To ki fito kawai, yau ina tabbatar miki da cewa wallahi kin tabo ajalinki. Ki fito kawai.
Mama, kamar nan ne fa ko?
Lafiya kuwa? Na ce lafiya?
Dakata, ba da ke nake ba tsohuwa kawai.
Ke!
Ke ma ke.
Bari ki ji, hawainiyarki ta kiyayi ramata, idan ba haka ba kuma zan saba miki kamar ni.
A hayye, ashe shege ma da ubansa. To yau ina tabbatar miki da cewa sai na ga gatanki a garin nan daga ke har tsohuwan nan taki.
Wannan kan ba Zara ba ce?
Ni ce, sai aka yi yaya.
Ita ce. Wannan shine ake cewa ga duka ga tsinka jaka.
Zara? Zara fa na ji sun ce kan bala'i Zara a cikin gidan nan? Wallahi yau sai dai uwar Zara ta haifi wata. Yau sai na lahanta Zara.
Na fito ne daga Bahar Alhuda, can wajen tsibirin Bahar. Ainihin mutanenmu suna yawo guri-guri, ƙasa-ƙasa a cikin duniya. Duk suna ganin wato ainihin abubuwan da suke faruwa. Ni ne dai Haladu sarkin ɓarayi.
Kai, ka san sata kashi-kashi take.
Wannan dalilin ya sa tun daga lokacin da muka shigo garin nan nake duk abin da na ga dama ba tare da an kai ƙara na gurin wani ko kuma ni na ji takaicin abin da nake yi ba.
Kullum sai mutane sun rasa dukiyoyinsu
Kafiri diye da aka yi laya zana yi mana.
Sai kun kula da kyau.
Na tura police headquarter su turo mana jami'in ɗan sanda wanda za a turo mana ƙwararre ne wajen kama ɓarayi, kowane irin ɓarawo.
Please show me the DPO.
Okay, sir.
Shit. Ha! Wannan wace irin sana'a ce?
Kasawa, ɗebewa da kuma kwashewa.
Waye sarki a cikin ku?
Gani.
Gaishe ka sarkin barayi.
Amma wannan kajin hanci na ya gaya min cewar na sata ne. Ban shiga aikin ɗan sanda dan ci kaza ba.
Ga ta dai kyakkyawar budurwa, amma kuma ta saci kala?
Ban kyauta ba, zai ɗauke ni mai halin ɓera.
Kada fa ki raina ni fa. Dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya.
To shi yanzu fitsari zai yi ko?
Ba fa za ki auri ɓarawo ba.
Idan har zan yi amfani da layar zana in yi sata, to ban cika sarkin barayi.
Ka ji tsoron Allah.
Ya ba shi kuɗi ₦900,000 har da manyan shanunsa guda 7.
Kai ɗaya, amma wallahi tallahi ɗaya baka da mutunci.
Kwarai da gaske na san da wannan ciniki.
Ke ce sanadiyar faɗawa na cikin wannan hali fa Talatu.
Kaga, ni fa yanzu lokaci da ke jira da fara takaba.
Ka san ba zan ci amanar ka ba.
Eh, to haka ne.
Bari a tabibi ne ni ba.
Kai da sata kake barazana. Mu manyan barayi ne, mutane muke sata.
Barayi sun shiga taskas, sun mun karkaf.
Ka ji tsoron Allah, wallahi.
Kai! Mai wudaran banza, mai wudaran wofi. This gawa must come down.
Ko in buɗe wuta a kan.
Ko zamanin Fir'aunan aka yi mutuwa ai ana bari a je a kai.
Wallahi mai gidan namu ne tunda aka yi shi Maiduguri ya samu taɓin hankali.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zubaida, wacce ku fi sani da Zubi. Muna gabatar muku da sabon shirinmu mai suna Sarkin Barayi, wanda za mu dinga kawo muku shi a tashar mu ta Mayafi TV wannan Asabar ɗin 18 ga wata. Insha Allahu ƙarfe 8 na dare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku faɗa min gaskiya.
Da girma na zan maka ƙarya?
Nan ne asalin garin Gabas?
Nan ne garin Gabas.
Baba, ina so a bani dama zan yi mata addu'a.
A wannan munafikin bakin naki? Ai matsafiya ce.
Ko ban san me garin gama wasa da yarinyar nan ba.
San ta yake. Ko a mafarki ban taɓa yin tunanin zan haɗu da mummuna irin ka ba.
Nunar rana kawai ko ni kala auren ki ne.
Shin ƴaƴana ne ko kuwa haka haka ne?
Allah ba ni da in bi ka ba ne akan yarinyar nan. Gara duk gonakin garin nan ne su.
Tilas.
Ki faɗa musu gaskiya wanda ya miki ciki, domin na tabbata ya Faisal ba zai taɓa aikata haka ba.
Dama kin yi aure ne ban sani ba.
To dama ba tuntun na faɗa maka cewa ina da aure ba, amma ka bari muka ci gaba da mu'amala har na samu ciki.
Ni?
Kai cona, na kasa saka muku da abin da kuka saka bin da shi.
In ta tafi ina za ta je?
In ba haka ba wallahi sai na tsine maka yau.
Ni ki haƙuri, wallahi Allah ba na son shi.
Ba kya son wa?
Wai me ke faruwa ne? Ina ta magana kowa ya ƙyale ni.
Bari in ga maki abin da ke faruwa. Me haka?
Duk da matsalar da ke tattare da ni, za ka iya zama da ni?
Me zai hana?
A taimaka mini! A taimaka mini! Wani ya taimake ni!
Obviously ba dai batun Asiyan ba ne dai har yanzu. To ko shine jiya na ganta ta zo da jaka, gaskiya ban sani ba Ahmad. Ce mun za ta kira ka.
Ai wannan Abbas kai zan tambaya sun da har kai ne ka samu damar ganin ta har ko kai magana da ita.
Kina son shi sosai? Ina son yaya Ahmad sosai. Ban san yaushe ya fara ba.
Ita mutuncin ya mace a ko ina ne. Gidan miji. Gidan miji kabari. Wannan shine mahallinta mai kyau.
Haba Afan, na gaya maka na ce maka ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba sai kwanan nan fa.
Yanzu ba yanda za a yi sai mun tashi.
Barin gidan zai fi zama alkhairi.
Me yasa haka?
Ra'ayinku ne, ku tashi ku koma wani gidan ko kuma ku ci gaba da zama a nan.
To amma me yasa ta bar gidan antinsu ta koma tsohon gidansu?
Na tambaye ta ta ce mun babu wani dalili, amma ban gamsu da haka.
Kai fa har yanzu baka ce mata Asiya ina son ki ba.
To amma Abbas fi sabilillah ana fama da zafin rashi. Har na mutum biyu kuma sai in kawo wannan magana, ai ya kamata a ce in dan daga kafa irin kamar bayan kwana 40 ko bayan watanni haka sai in faɗa mata.
Gaskiya ban sani ba Ahmad. Saboda in kai la'akari Asiya ita ba 'yar kasuwa bace balle in ce za ta je ta yi wani business da wannan kuɗi mai yawa haka. Tana da wani saurayi dama a baya ne kuma wanda suka yi soyayya da su?
Eh, mun yi magana ma.
To shikenan, dan Allah in ka je ka tambaye ta, ni wani sa'in sai in ga ta yi shiru in muna zaune da ita tana ta tunani tunani ko tana kalle kalle. In ka taba ta sai ka ganta a firgice, na rasa me yake damunta. Dan Allah dan Annabi in ka je ya Ahmad ka tambaye ta me yake damunta.
Me kuke nema da su?